بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da karatunmu na Riyadu Salihin wanda muke yi a kowane yammaci na ranar Alhamis. Yau insha Allahu ta'ala za mu ɗora inda muka kwana a satin da ya gabata. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna karatu ne a cikin babin da ke magana akan gaggawa wurin aikata alkhairi, ma'ana babul mubadirati ila alkhairati wa hathi man tawajjaha li khairin ala al-iqbal alayhi bil jidd min ghairi taraddud. Wato babin da yake magana akan gaggawa wurin aikata aikin alkhairi da kuma kwadaitarwa ga wanda ya fuskanci aikin alkhairin akan cewa shi dage wurin wannan aikin na alkhairi ba tare da gajiya ba, ya ƙara ƙoƙari wurin wannan aikin, sannan kuma kada shi tsaya wani kwankwanto wurin wannan aikin na alkhairi. To mun karanta hadisi ɗaya biyu a cikin wannan babin, a hadisi ɗaya biyu uku har zuwa hadisi na biyar. Yau insha Allah ta'ala za mu ɗora kan hadisi na shida a cikin babin, ma'ana hadisi na 92 a jeren giyar hadisan Riyadu Salihin. Malam yake cewa as-sadisu, hadisi na shidda. An Zubair ibn Adi qala ataina Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Wato daga Zubair dan Adi, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa ataina Anas ibn Malik, mun zo wurin Anas dan Malik. Anas dan Malik sahabin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yayin da shi kuma Zubair ibn Adi, wato shi ba sahabi ba ne ba, tabi'i ne. Yake cewa mun zo wurin Anas dan Malik, Allah ya ƙara mashi yarda. Fashakauna ilaihi ma nalqa min al-Hajjaj, sai muka kai mishi koke na abun da muke haɗuwa da shi na shugabanmu wanda ake kira Hajjaj. Faƙala, da muka kai mai wannan koken abun da ke damuwanmu da irin matsin da yake ba mu, faƙala, sai shi Anas ɗan Malik ya ce muna, isbiru, ku yi haƙuri, fa innahu, domin yadda lamarin yake, la ya'ti zamanu, haƙiƙa babu wani zamani da zai zo, illa wallazi ba'dahu sharrun minhu, face zamanin da zai biyo bayan wannan zamanin shine an mafi sharri daga zamanin da ake ciki. Hatta talqaw rabbakum, har sai kun haɗu da Ubangijinku, haka za ku ci gaba da ganin abubuwa suna wakana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yake cewa kuma sami'tuhu min nabiyikum sallallahu alaihi wasallam, na ji wannan maganar ne daga annabinku sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Bukhari, hadithin Imam al-Bukhari ya ruwaito shi. Kajiwa, wato Hajjaj wani shugaba ne aka yi wanda a tarihin musulunci ba a taɓa wani azzalumin shugaba Bayan wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kamar Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Wannan Hajjaj din ya kashe adadin musulmai sun fi a ƙirga, ya ci amanar mutane, kai ta kai gawa in ya zo masallaci ya zauna yana huɗuba, shugaba ne kuma ya zo zai ba ku sallah, liman ne, in ya zo yana huɗuba, cikin huɗuba ta zai cewa ya ga wasu 'ya'yan itace sun nuna, sannan ba abin da suke jira face girbi ko face katsa. To wa'annan 'ya'yan itacen zai kace su. Wai kun san me yake nufi? Wai ya gano, ya ga kanun wa'yansu mutane waɗanda ya ji garai ne yana son ya kashe su. Ga kunan wai ne muku huɗu ba, kuma za ku ga in ya gama zai sa lokaci ya kashe su, babu ruwan shi. Wannan azzalumin shugaba da kuma musulmi na, kuma ya ba da gudunmuwa musu har ciki, hatta da wannan alƙur'anin da muke karantawa Hajjaji ya ba da gudunmuwa a cikinsa. Domin kamar yadda ake ambatawa cewa ƙur'anin nan da ake karatu rubutunsa akwai haruffa waɗanda suke da kama da juna, ba za a iya gane su ba da rarrabe su sai tare da bambancin ɗigaggan da ke gare su. Kamar in ka ɗauki ba'u da ta'u da tha'u da nunun, duka waɗannan haruffa ne waɗanda babu abin da zai bambance maka su in ba ɗigaggan da ke gare su. Ba'un tana da ɗigo guda ƙasa, ita kuma nunun tana da ɗigo guda sama, ta'un tana da ɗigagga guda biyu, sa'un tana da ɗigagga guda uku duka a sama, ya'un tana da ɗigagga guda biyu a ƙasa. To idan ba don waɗannan ɗigaggan ba, ba za ka gane wagga ita ce ya'un ba, wannan ita ce. To an ce Hajjaj yana cikin waɗanda suka ba da gudunmuwa wurin sanya waɗannan alamomi don ka gano wagga nununta, wagga ba'unta, wagga sa'unta. Tare da irin zaluncin da yake da shi, hatta kai ga ya kashe zai yawa daga cikin tabi'ai, har sai da ta kai ga wato yana huɗu ba wai ka tashi kai ta, kamar yanzu misali an gama sallah sai liman ya juyo yana so yayi nasiha, yana cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ga wani ya tashi ya tayi. Kai lokacin Hajjaju ka isa, da kai haka nan hukuncin kisa, kashe ka kawai za a yi, ka isa. To kun ji irin zaluncin da yi. To shine da wasu tabi'ai suka zo wurin Anas dan Malik. Anas dan Malik mun san babban sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda tun yana ƙaramin yaro mahaifiyarsa ta kai sa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don ya dinga hidima a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Anas dan Malik da suka zo suna koka ma Anas dan Malik irin matsalolin da suke faruwa da irin abubuwan da suke Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi yake jagoranta al'umma akai, sai ke ce musu isbiru, ku yi haƙuri, sannan kuma ku sani cewa babu wani zamani da zai zo face zamanin da zai biyo bayansa ya fi shi sharri fiye da zamanin da ake ciki. Yace kuma na ji wannan maganar ne daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To me wannan hadisin yake karantar da mu? Na farko, wannan hadisin yana karantar da mu cewa idan al'amari ya tsintaɓe to ya halatta ma al'umma su tashi su je wurin wani babba wanda ake ganin yana da hangen nesa da sanin ya kamata kuma ya fi su ƙwarewa da sani, su je wurinsa domin su kai kokensu wurin shi. Shi yasa wa'annan tabi'ai suka je suka kai kokensu wurin Anas dan Malik, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan shi kuma babba an zo wuri ne ya kasance yana da maganganu na rarrashi da kwantar da hankali da zai yi ga waɗanda suka zo wurin kawo mai shakkuwa. Shi yasa shi kuma da suka zo wurin sa ya ce to abun farko ku yi haƙuri. Kaga duk wanda ka je da damuwa sai ya ce ma abu na farko ka fara yin haƙuri. Wannan babu kalma ta rarrashi wadda aka gaba ga kalmar haƙuri, ko ba haka ba ne ba? Sai ya fara ce musu ku yi haƙuri. Ka gane ko? To kai babba ya an zo wurinka, to ka huskanci waɗanda suka zo kawo koke wurinka da kalmomi na rarrashi da ba da haƙuri. Sannan sai ka ba su wasu maganganu masu ƙara kwantar san musu da hankali. Sai ce to ku yi haƙuri.
Wannan al'amarin kamar yadda kuka ga yana wakana, to wannan yana wakana ne, kun ji yadda al'amarin yake kasancewa. Shi yasa zaka ga wani lokaci idan kuna cikin wannan yanayi, to idan wannan yanayin ya wuce, sai wani yanayi ya zo muku wanda ya fi wanda kun ka sani tashin hankali da firgici. Ba haka ba ne ba? Amma ana samun sauyi. Malamai suka ce ba wai haka abin zai ɗore ba dindindin, ana iya samun sauyi, domin ai bayan Hajjaju an yi kuma wasu jagorori waɗanda suke ba su yi zaluncin Hajjaju ba. An gane ko? Su kaga ana iya samun sauyi ya zamanto a ƙila in ya kasance bayan wanga shugaba ya wuce, shugaban da ya biyo baya fi na farko zalunci, sai ya zan bayan wucewarsu sai Allah ya kawo wani kuma wanda ya fi su sassabci shi kuma. Yanzu a lokacin Buhari ana ta koke da matsaloli iri daban-daban. Ko? Buharin na wucewa, shugaban da ya biyo bayansa sai ya fito da wasu tsare-tsaren da sun kafi matsuwar al'umma fiye da ma'ancan na Buhari. Ba haka ba ne ba? To haka abubuwan suke. To ba mamaki shi kuma idan nashi lokacin yayi ya wuce, sai Allah ya kawo wani wanda shi kuma yana tausayin mutane, al'umma su ɗan sarara ta hannu ne kayan kuma a sake juyawa. Ma'ana dai ka sani bayan wannan zamanin ya wuce, to zamanin da zai biyo yana iya fin shi sauƙi ko ya fi shi azaba. Allah kai muna sauƙi. So saboda haka idan al'amari ya rincaɓe ma al'umma, su tunkari malamai waɗanda ake ganin kimarsu da darajarsu, su ko malamai su buɗe murya su yi magana inda sautin yake kaiwa domin a samu sassabci. Ba shi kenan malami don yana ganin bai cikin damuwa ba ya hita batun damuwar al'umma. Sun daɗe ba su mutu batun da shi bai cikin matsalolinsu. Allah ka shiryar da mu, ka shiryar da malamanmu. Mun ji wannan hadisin ko? Na'am, rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin. As-sabi'u, hadisi na bakwai, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce haƙiƙa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, badiru bil a'mali sab'an, wato ku yi gaugawa wurin aikata aikin alkhairi, ku yi gaugawa aikata aiki na alkhairi, sab'an, gabanin wa'yansu abubuwa guda bakwai su zo su same ku. Manzo Allah ce, hal tantaziruna illa faqaran munsiyan, shin ko akwai abun da kuke jira face talauci mai sanya mantuwa? Mala idan ka shiga wani matsi na wani talauci, sai ka mamance da yanayin da abubuwa suke gudana. Akan wani matsi na talauci wani sai ma ya mance da lokacin sallah yayi. Akan wani matsi na talauci wani sai ya mamance da yau Alhamis ana karatun Riyadus Salihina. Akan wani matsi na talauci wani sai ya mance ma da yau ranar zuwa mai makaranta ce domin ƙara ilimi. Akan matsi na talauci sai ga gaba ɗaya mutum ya firgita, ya shiga tashin hankali, ya koɗe, ya je mai ya lalace. Talauci yana kawo rushewar mutum gaba ɗaya. An gane ko? To sai manzo Allah ya ce, hal tantaziruna illa faqaran munsiyan, shin ko akwai abun da kuke jira face talauci wanda yake mai rushe, wai mai sanya mantuwa? Ashe yanzu da kake cikin yalwa, talauci bai maka daurin minti ba, kai ƙoƙari ka gaggauta aikin alkhairi gabanin ka rasa damar da kake da ita. An gane wannan da kyau ko? Na'am. Aw ghinan mutghiyan, ko kuma wadata mai sanya ɗagawa. Idan mutum ya ga ya wadata sai ya ga yana jiji da kai, yana ɗagawa, sai ya zamanto an ana karatu shi ya ma fi ƙarfin ya tsaya ya saurara, ya fi ƙarfin ya je makaranta ya tsugunna a karantar da shi, ya fi ƙarfin ya shiga cikin mutane a yi aikin alkhairi tare da shi, saboda yana ganin Allah ya wadata shi. Shi yasa Allah madaukakin sarki a wani wurin yake cewa, akalla innal insana la yatgha, hakika tabbas ɗan adam yana da ɗagawa, yana da jiji da kai, Me ya sanya shi wannan ɗagawa? An ra'a hustaghna, don ya ga cewa an wadata shi, ya ga ya wadata, don haka shi yanzu ya fi ƙarfin talaka, ai wa'azi na talakawa ne. Allah ka shiryar da mu. Saboda haka kaga wannan duk yake nunawa, yana nuna kai aiki da damarka da lokacinka kafin wannan damar ta kubuce maka. Shi ne ke cewa aw ghinan mutghiyan. Ya ci gaba da cewa aw maradan mufsidan, ko rashin lafiya mai sanya lalacewar jiki. Da yawa wani yana lafiya kalau, idan rashin lafiya ta same shi sai ya zamanto inda yana yin azumi na farilla ya cika azumin nan, a dalilin rashin lafiya sai ya zamanto duk da azumin farilla bai iya cika shi, sai ya sha. Ballantana azumin attanin da Alhamis da ake yi, ballantana azumin kwanaki 3 na cikin kowane wata da ake so mutum ya dinga yi, ballantana azumi mai gittowa irin su Tasu'a da Ashura da irin ranar Arfa, ballantana irin muhimmancin kwanakin nan na farko, na kwanakin nan 10 farko na watan Zulhijja. Sai ya zamanto a dalilin rashin lafiya mutum bai ma samun wannan. To yanzu da kake da lafiya ka ci gaba da ribantuwa da waɗannan abubuwa kafin wannan rashin lafiya ya same ka. Da sadda mutum yake lafiya lau yana ƙoƙari wurin iya karanta Alƙur'ani, yana ƙoƙari wurin tashin dare, yana sallar dare, yana ibada ga Allah madaukakin sarki. Amma yanzu a dalilin rashin lafiya bai iya jimirin tsayi, balle ya daɗe yana karatu cikin sallar dare. A dalilin rashin lafiya bai iya kaza, bai iya kaza. Kaga lokacin da kake da lafiya sai ka ribanta, yanzu da kake da lafiya sai ka ribanci lokacinka, ka tara ayyuka na alkhairi gabanin rashin lafiya ya same ka. Shine yake cewa au maradan mufsidan, yake ya ce au haraman mufnidan, ko kuma tsufa wanda yake rikirkita tunanin mutum, yake rikirkita hankalin mutum. Da yawa mutum in ya tsufa sai ya zamanto yana iya faɗin magana da kai, gobe ya dawo ce shi san bai ma san kun yi haka ba. A dalilin mi? A dalilin tsufa. Shi yasa zaka ga wani lokaci idan mutum ya tsufa ana son a yi kaffa kaffa da shi, domin in mutum ya tsufa, wani in ya tsufa akwai yawan faɗa, akwai yawan ganin laifi. Shi yasa wanda yake da iyaye a raye, musamman idan tsufa ya fara ga waɗannan iyaye, sai ya ƙara sanya mu zuciya ta hankuri ƙwarai da gaske. Domin babu shakka za a kai lokacin da abun kyautatawa na za ka yi musu, amma su sai su gan shi laifi. To ya ka iya bulala za ka sa ka zane su tunda sun ƙi ganin alherinka? A'a, hankuri za ka yi, ka ƙara bin hanyoyin da duk za ka bi don ka faranta ransu. An gane ko? Saboda haka idan mutum ya tsufa, kaffa kaffa ake yi da shi. Wani in ya tsufa gaba ɗaya sai ya gama wani da hitsarin shi yake wasa, wani haka yana wasa da ƙasa. Irin tsuhon nan za ga wani dai yayi wani irin tsuhon da gaba ɗaya bai ma cikin hayyacin shi da hankalin shi. To kuma in ba mutuwa ta yi saurin doke ka ba, kana iya kaiwa ga wannan tsuha. To saboda haka babu shakka tsuha yana rikirkita hankali. Sai a ga wani gaba ɗaya da sallar, wasu suna ƙoƙarin in lokacin sallah ana mutum talƙinin iƙama, kabbara sallah, ayi kabbara shi ma yayi ayi wannan duka. Allah maɗaukin sarki bai tilasta musu ba in hankalinsu ya fara gushewa. Domin Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya ce an ɗauke alƙalumma akan mutane guda uku. Na farko, an ɗauke daga mai bacci har sai ya farka, an ɗauke daga mai mara hankali har sai ya yi hankali ko? Sannan wani na guda na uku, mai bacci har sai ya farka, mara hankali har sai ya hankali, sai wani na guda. To, na manta gabar dai. Ala ya ta halin muhallin shahidin ya shigo ciki, wanda bai da hankali har sai ya hankali. To wanda tsufa ne ya taba mai hankali ne, to babu dole ku tilasta mai ya kama yin abubuwa na ibada waɗanda kai mai hankali za ka yi, saboda shi yanzu an ɗauke mai wannan abin. Na tuna wancan na uku, ƙaramin yaro har sai ya balaga, an ɗauke alƙalami ga mai kwana har sai ya farka, An ɗauke alƙalami ga wanda yake mara hankali har sai ya yi hankali, haka an ɗauke ga ƙaramin yaro har sai ya balaga. Haka ne guda uku ko? Alhamdulillah, ya dawo. To saboda haka wannan ya nuna cewa tsufa dai yana sa yana kusan mutum da hankali, ya zamanto yana yin abubuwa ma ba bisa hayyacin shi ba. Cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwadaitar da mu akan mu yi ƙoƙari mu kama mu yawaita aikin alkhairi gabanin wannan tsuhan ya same mu. Aw mautan mujhizan, manzo Allah ya ce ko mutuwa wata ke mai gaugawa, ma'ana wata ke zuwa kwatsam ta ɗauke mutum. Kana ganin kana cikin lafiyayyen ƙarfinka, kana cikin cikakkiyar lafiyarka, kana cikin cikakkiyar wadatarka, kawai shi kenan sai mutuwa ta zo. A yanzu za ku yi kwana da mutum ya shiga mota ya yi tafiya zai je wani wuri, ya shi kila ma kai mai rakiya ka kai shi tasha, ba a wuce minti 10 da tashin su sai dai ka ji an kira ka, ku zo haɗari ya auku, ko da za ka zo ka cimma mi mutuwa ta ɗauke shi. Shi bai san zai mutu ba, kai da kai riƙe shi ba san zai mutu ba. Sai ka ce kai yanzu yanzu wanda kai shi sa, sai ma hankalinka ya ɗan fara son buguwa, kai yanzu yanzu wani rabu da shi, a ce ya mutu. A to bai mutuwa tun da haka Allah ya tsara. To ashe kenan ita mutuwa ba sanin da kai ga lokacin da za ka yi ta ba. To ashe kenan yana da kyau ka himmantu, ka ribantu da lokacin rayuwarka gabanin me? Gabanin lokacin da mutuwar za ta zo ta same ka. Sai manzo Allah ya ce au mautan mujhizan. An gane ko? To shine sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ce awi Dajjal, ko komai kuke jira in ba Dajjal ba? Fa sharru ghaibin yuntazar, mafi sharrin wanda bai zo ba ana jiran zuwansa. Baya nan bai zo ba ana jiran zuwansa. Ka duba yadda al'amura suka lalace yanzu. Duk wasu abubuwa da kaji an ce in Dajjal ya bayyana su zai yi, to yanzu akwai waɗanda suna nan suna share ma Dajjal fage. Da ya zo shi kawai zai ci gaba, kawai sun share mai fage, zai ci gaba da abin da zai zo yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari game da Dajjal, wanda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu labarin Dajjal ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yayin da shi Dajjal zai zo a ƙarshen duniya, sannan kuma Dajjal babban haɗari da fitinar da take tattare da shi zai raba ka da addini in ba Allah ya ma kariya ba. Domin na farko zai ce maka shi Allah ka bauta mishi, idan ka ƙi bauta mishi zai yi wuta wadda za a ƙone waɗanda ba su bauta mishi ba. Sannan zai yi aljanna ta wadda zai ringa sa waɗanda suka yi mishi biyayya. Sannan Dajjal zai ce maka in ma baka yarda shi Allah bare ya gwada maka, sai ambaci wani kakanka can wanda ya rasu, ko kuma kai kama ambata da kanka, ya ce to za a tassan maka shi. Kuma sai ya gashi na an tassan an ya yi abin da ya kai, ya ce ga kabarin ya ce kai taso, sai ga ɗai kakanka ya taso. Sai ce to in ba Allah ba haka haka, don haka shi ne Allah. Wasu sai ya ribance su da haka nan su yi mi su kafirta su bi shi. To Dajjal zai zo a ƙarshen duniya da irin fitintunu iri-iri. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu wasu addu'o'i waɗanda ya ce mu dinga yin su a cikin tafiya ta ƙarshe. Tahiya ta ƙarshe ga sallar ka kai wannan addu'a. Ya addu'ar take? Allah bancin ka gama tahiya ka yi salatin annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabr wa min fitnatil mahya wal mamat wa min sharri fitnatil masihid Dajjal. Manzo Allah ya ce ku nemi tsarin Allah daga abubuwa guda huɗu. Yace na farko ku ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam, ya Allah ina neman tsarin ka daga azabar wutar jahannama. Wa a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman ka tsari daga azabar kabari. Wa a'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat, ya Allah ina neman tsarinka daga fitinar rayuwa da kuma ta mutuwa.
Wa a'udhu bika min sharri fitnatil masihid Dajjal, kuma ya Allah ina neman tsarinka daga sharrin, daga fitina ta wato almasihid Dajjal. Kaga wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu dinga neman tsarin Allah daga Dajjal. To in mutum na wannan addu'a, to ko da Dajjal ya bayyana, Allah zai tabbatar da kai akan imaninka. Addu'a ba ta da wuya, da yawan ma wasu mu ita suke yi. Alhamdulillah. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannama wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Wannan sai ka yi ta a cikin tahiyya ta ƙarshe ga kowace sallah daga cikin sallolinka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa, ka nisan ka tsare mu daga waɗannan abubuwa da manzon Allah ya ce mu nemi tsari daga gare su. To kaga kenan bai zo ba, amma shi an mafi sharrin wanda ake jira. Allah ka tsare mu. Manzo Allah ya ce awi sa'a, ko me kuke jira face tashin alkiyama? Fasa'atu adha wa amar, lallai tashin alkiyama, tsayuwar alkiyama, adha shine an mafi dimautarwa, wa amar kuma shine an mafi wato ɗaci. Alkiyama da firgitinta, la haula wala quwwata illa billah. Akwai tashin hankali game da sha'anin alkiyama, ba dai kamar ga wanda bai bi Allah ba. Allah ka sauƙaƙe mana al'amarin lahira. Saboda haka wato waɗannan abubuwa ne na kwaɗaitarwa waɗanda suke ƙara ankarar da mutum mai hankali akan ya kiyaye su. Na farko, mu kiyaye wato lokacin da muke cikin yalwa gabanin matsin talauci ya zo mana. Domin duk yadda kake da yalwa, ba mamaki gobe Allah na iya jarabta ka da rashi. An gane ko? To lokacin da kake yanzu da yalwa, ka yi ƙoƙarin himmantuwa da ribantuwa wurin aikata ayyukan alkhairi gabanin wannan yalwar ta kuɓuce maka. Na biyu, wato lokacin da kake cikin madaidaicin hali gabanin wadata ta zo maka, wadatar da za ta hana ka bin Allah. Da yawa wani in ya samu wadata sai ga ƙauyanci na ma kiyaye sallolin jami'i. Sai ga yanzu shi duk kuɗin ga nashi, duk wadata ga tashi, ya je cikin sahu ya jera da talaka, ƙila ma ya tsaya kusa da wanda yana tsami, jiki ne yana tsami. Wai yanzu ya san jikin wani na tsami, yanzu da Allah ya jarabce shi da daudar duniya. To saboda haka dai wato ba a wasa da dama, kada wanda ya yadda ya yi wasa da damarsa, domin wasa da dama yana sa wato al'amarinka ya zamanto ka yi sake, ka ɓata lokacinka. An gane ko? To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ainihin wato kwadaitar da mu da cewa mu yi ƙoƙari mu yi aikin alkhairi gabanin wadatar da za ta iya samu ɗagawa ta shige mu, ta zo mu, ko rashin lafiya wadda take lalata jiki, ko kuma tsufa wanda yake wato rikirkitar da hankali, ko kuma mutuwa wadda take zuwa kwatsam ba sanarwa, ko kuma wato Dajjal wanda yake shine mafi sharrin wanda bai zo ba ake jiran zuwansa, ko kuma alkiyama wanda ita wannan alkiyama wato ta yi kusa, tana nan tafi. Domin ita wannan alkiyama tana za ta tsayu a lokacin da al'amarin alkiyama Allah maɗaukin sarki ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Allah ya ce al'amarin alkiyama bai zamo ba face kamar ƙyattawar gira, ko kuma ma al'amarin alkiyama ɗin ya fi kusa-kusa fiye da ƙyattawar gira, ƙyattawar idonka. Kamar yadda ƙyatta ɗin ga to har an tsayo alkiyama. Wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Lokacin da alkiyama za ta tsayi, wani ya zo zai sayi kaya, shi wanga bai miƙa, wanga ya miƙa kuɗi, wanga zai ba shi kaya, sai alkiyama ta tsayi.
Wanga ya yi ciniki, ya yi saye, ya saye ga wanga, bai miƙa mai abin da ya saye ba, alƙiyama ta tsaye. Wanga ya fita yana kiwon dabbobinsa, ya fita da su bai dawo ba, alƙiyama ta tsaye. To kaga al'amarin alƙiyama, wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Saboda haka kada ka yadda shaidan ya ruɗe ka, ka shagaltu da abubuwan da suke muhimmai a gare ka. Allah ka shiryar da mu, ka tabbatar da mu akan daidai. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, wa qala hadithun hasanun, ya ce hadisi ne wato mai kyau. Athaminu, hadisi na takwas, anhu, an karɓo daga gare sa, shi wa kenan? Shi wancan da ya karɓo wancan hadisin. Wa ya karɓo wancan hadisin na sama? Abi Huraira. Na'am. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Abi Huraira ya ce hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam qala, ya ce yawma Khaybara, ranar yaƙin Khaybara, manzon Allah ya ce la u'tiyanna hadhihi rayata, hakika tabbas zan bayar da wannan tuta, rajulan, ga wani mutum wanda yuhibbu Allah wa rasulahu, wannan mutum yana son Allah, yana son manzon Allah. Yaftahu Allahu ala yadayhi, Allah zai yi buɗi ta hannunsa. Kun ji, ku ji girman magana. Zan bayar da wannan tuta ga wani mutum wanda yana son Allah, yana son manzon Allah. A wata ruwayar ma ta la'utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Yake cewa zan bayar da wannan tuta gobe ga wani mutum wanda yake son Allah, yake son manzon Allah, sannan Allah da manzon Allah suna son sa. A waccan ruwa yake. Kaga wannan matsayi na mai girma, matsayi na wanda ya kamata duk mutum ya yi kwaɗayi a ce shi na. Ba wai kwaɗayin shugabancin ba, kwaɗayin ka gano kai na wanda Allah ya yadda kana so ne, kana son manzo ne, kuma shi Allah da manzo ne suna son ka. Shi kwaɗayin da ya kamata ya shiga duk mutum mai hankali. Qala Umar, Sayyidina Umar yana wurin sai yake cewa radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ma ahbabtul imarata illa yawma idin, da dai tun sadda Allah ya yi ni ban taba son in zama shugaba ba in ba wannan rana ba. Ku ji ba, gaba ɗaya shi bai taɓa son a ce wai yau gashi ya zama shugaba ba in ba wannan rana ba. Me yasa mai kwaɗayin son ya zama shugaba? Saboda wancan matsayi, ya gano shi na wanda ka son Allah da manzonsa, kuma Allah da manzonsa suke son sa. Ba irin yanzu da kowa ko ya ruɗe kwaɗayin shugabanci ba. Kaga yadda ake ta rigima da takadduma. A wani wurin waza ga ana ta takaddama da kururuwa wai akan matsala akan limanci. Ala dole sai na zama liman. To dole sai ka zama liman ka samu me? Ko ala dole sai na zama mai anguwa, ko ala dole sai na zama mai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa innakum satahrisuna alal imara, ya ce lalle tabbas ku za ku kama kwaɗayi ga son shugabanci, wasa takunu nadamatan yawmal qiyama, ranar alqiyama za ku kama da na sani ga wannan kwaɗayin na son wannan shugabancin da kuka kama yi. Shi yasa duk mai hankali bai kamata ya kama rikirkita kai ne wurin kwaɗayin wai shi sai ya zama shugaba ba. Bai kamata ba. Ka bari in Allah ya ce ka zama, to Allah shi zai sa lallai dole ka zama. Ba na ba ku misali ba, haka ɗai za ku taru wani wuri ku yi arwalla, za ku yi sallah, ba ka san kowa ba, kowa bai san ka ba, sai a ce wane da Allah ba mu sallah. Da Allah nan kai kan zaɓi kanka, ko Allah ne ya zaɓe ka ya jefa son ka ba su sallah a cikin zukatansu? Allah ne. To haka ba sai ka yi rigima ba, Allah ke baka shugabanci. An gane ko? To Sayyidina Umar ya ce ban taɓa kwaɗayin son shugabanci ba in ba wannan rana ba. Ashe kenan yana iya yiwuwa akwai lokacin da zaka ji kana kwaɗayin son shugabanci, amma mi zai haifar da wannan kwaɗayin son shugabanci? Ka kama irin haka. Manzon Allah ya ce zan bayar da tuta gobe ga wanda yake son Allah, yake son manzon Allah. To kaga duk ko mai kwaɗayi, duk mai hankali dole ya ce a ce shi na wanda Allah ya sanar ma mutane cewa wane yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Allah da manzon Allah suna son shi. Ba ƙaramin matsayi ba ne ba wannan, wanda kowa ya kamata ya kwaɗayi wannan matsayi. To shi ne ce ban taɓa son shugabanci ba in ba wannan rana ba. Fatasawartu laha, wannan yasa sai ni sammako ne gaugawa don in ga na samu wannan shugabanci ne, sauri ni ta yi wurin. Raja'a an ud'a laha, don kwaɗayin a kira ni a ce taho a baka wannan tutar. Ba wai kwaɗayin a bashi tuta, a kwaɗayin a ce shi na wanda Allah da manzonsa suke son sa. Wai ka kosan girman a ce Allah da manzo ne suna son ka? Wallahi an ka samu wannan matsayi ka take. Allah ya soka, manzo Allah ya soka. Ya Allah ka so mu, Allah ka so mu, Allah ka yadda da mu. To shine sai yake cewa domin kwaɗayin a kira ni a bani wannan tutar in samu wancan dama. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama Ali ibn Abi Talib. Allahu akbar. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kira Ali dan Abi Talib. Kaga Ali dan Abi Talib ya samu wannan matsayi. Wannan ba shi ya nuna sauran sahabban ba su samu wannan matsayi ba, amma dai kaga a nan tashi ta bayyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira Ali dan Abi Talib, fa atahu iyaha, sai ya bashi wannan tutar. Yana bashi wannan tutar, wa qala, sai ya ce imshi, tafi, wala taltafit, kada ka waiwayo, hatta yaftaha Allahu alaika, har sai Allah ya yi buɗi a gare ka wurin wannan yaƙin.
Allahu Akbar.
To bari ku ji wani abi na umarni da cikawa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana ba Ali wannan tutar, ana cewa tafi kada ka waiwayo sai Allah ya buɗi ta hannunka. Sai na Ali kai sai ya kama hanya. Ya ɗan tafi kaɗan, shine fasara Aliyu shay'an, Aliyu ya ɗan tafi kaɗan, thumma waqafa, sai ya tsaya. Kun ji manzo Allah ta ya ce kada ka waiwayo sai Allah ya buɗe gare ko? Wallahi Aliyu bai waiwayo ba, da ya tsaya kuma yana da tambayar da yake so yayin manzon Allah, sai ya tsaya daga can inda yake fuskanta, walam yaltafit, bai waiwayo ba. Fasaraka, sai ya daga sautinsa ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, alama za uqatilun nas, akan me zan yaƙi mutane? Bai ji ya ce manzon Allah ina da tambaya ba, tunda can har manzon Allah ce kada ka waiwayo har sai Allah ya budi gare ka. To yanzu in ya waiwayo, shi yana jin ya saba umarnin manzon Allah, tunda manzon Allah ya ce kada ka waiwayo. To yanzu gashi ya tafi kuma sai ya ce akwai tambayar da yake so yayi. To in ya waiwayo, kaga yayi ya saba wancan magana. To yana nan tsaye sai ya daga sautinsa ya ce manzon Allah, akan me zan yaƙe su? Kaji irin biyayyar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke da ita ga manzon Allah. Haka ake so ka zan mai bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙawa. Idan manzon Allah ya ce ayi abu kaza kamar kaza, to ka yi shi yadda manzon Allah ya ce ayi. Kada ka sa wata iyawa ta ko wata ƙwarewa ta ka baka iya komi ba in dai ga yadda manzon Allah ya ce ayi. Yadda manzon Allah ya ce ayi, to haka na iyawa. Da ka sa wani gyara, to kai yanzu baka iya komi ba. Ga manzon Allah ana waiwayenka sallallahu alaihi wasallam. To shine yanzu ha sai na Ali bai waiwayo ba, sai ya daga sautin sai ya ce manzon Allah, alama za uqatilan nas, akan mi zan yaki mutane? Qala, sai manzon Allah ya ce qatalhum ko qatilhum hatta yashhadu an la ilaha illallah, ka yaƙe su har sai sun shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Ma'ana kenan akan mi zai yaƙe su? Akan tauhidi. Ka yaƙe su, kada ka bar yaƙin su har sai sun shaida ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, kuma har sai sun shaida cewa Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Fa idza fa'alu zalika, manzo Allah ya ce mai idan sun ka aikata haka, ma'ana sun yadda ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, sannan sun yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, to shikenan Faqad mana'u minka dima'ahum, to ka sani wa jinin su ya haramta a gare ka. Wa amwalahum, sannan dukiyarsu ta haramta a gare ka, illa bi haqqiha, sai da haƙƙinta. Menene haƙƙinta? Sai wanda dukiya ta kai nisabin zakka, to yanzu sai ya ba da zakka. Amma ba a karɓar kuɗin. Kun san idan gwamnatin musulunci tana mulki, to ana ansa kuɗin jizya ga kafiran da ba su yi imani ba. Idan an yadda za su yi zama amana da musulmi, to za a kama ansa kuɗin jizya a hannunsu. To yanzu dukiyarsu ta haramta a gare ka illa bi haqqiha. Wa hisabuhum ala Allah ta'ala, hisabinsu yana wurin Allah madaukakin sarki. Rawahu Muslim, wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Ka mun fa'idanta sosai a cikin wannan hadisin. Na farko daga cikin abin da mun ka fa'idanta shi a cikin wannan hadisin, wato irin yadda sahabban manzon Allah suke kwaɗayi wurin ganin cewa Allah da manzonsa su so su. Ba sai na Umar da wannan kwaɗayi ba. Lokacin a wancan ruwa da manzon Allah ya ce gobe zan bayar da wannan tuta ga wani mutum wanda Allah da manzonsa suke son sa, shi ma yake son Allah da manzon Allah. Sahabbai kowa sun kai sammako zuwa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin mi? Domin su samu wannan matsayi. Ba wani baka sani ba ko kaina, kowa na ta yana faɗan kila ma nina, kila ma nina. Me ya fa'ida? Saboda an ce wanda Allah da manzonsa suke so, kuma shi yake son Allah da manzonsa. A wata ruwayar ma abin da aka nuna Sayyidina Ali a lokacin da manzo Allah ya ta duba cikin mutane bai ga Sayyidina Ali ba, sai ce ina Sayyidina Ali, ina Ali ibn Abi Talib? Sai aka ce ai yana gida yana jinyar rashin lafiya, idon sana ciwo. Sai manzo Allah ya ce a kira shi. Da aka kira shi, manzo Allah mai addu'a, idon ya warke nan take. Sai manzo Allah ya bashi wannan tuta, sai ya ce to ka je, kada ka waiwayo har sai Allah ya buɗe a gare ka. Ya ɗan taka kaɗan, tunda manzo Allah ya ce kai ya waiwayo, sai ya tuna kuma ga tambayar da yake so ya manzon Allah, sai ya waiwayowa, sai ya yi tsaye kam, sai ya ɗaga sautinsa ya ce manzon Allah, in je akan mi zan kira su zuwa ga addini, akan mi zan yaƙe su? A ji ko? Saboda kwaɗayin biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kaga mun fa'idanta, mun ji irin yadda sahabban manzon Allah suke girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai wa in manzon Allah na karantar da sahabbai, saboda tsananin natsuwarsu, da tsuntsu zai zauna saman kansu, zai zauna lafiya lau, bai jin tsoron wai za a sa hannu a kama, saboda irin natsuwarsu, irin yadda suke zaune cikin natsuwa suna karɓar saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka ka samu rayuwarka duk inda ka ji ana isar da saƙon Allah da na manzon Allah, to yi hankuri ɗan ba da wannan lokacin ka saurara ka fa'idanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa wa'yansu mutane ba su taɓa haɗuwa a cikin wani ɗaki daga cikin ɗakunan Allah Maɗaukakin sarki ba, suna karanta littafin Allah, suna tattaunawa, suna neman ilimin da ke cikin ya tadara sunahu bainahum illa haffatuhumul mala'ika, face mala'iku sun zagaye su, wa ghashiyatuhumur rahma, rahama ta lulluɓe su, wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah ya ambace su a cikin waɗanda suke wurin su.
Allahu Akbar.
Kaga ashe ba ƙaramin falala a cikin ka tsaya ka saurari wa'azi ba. Allah ka shirya da mu, ka ba mu ikon ganewa. Mana yake cewa fatasawartu, da ya ce fatasawartu huwa bisinin muhmala, ana karanta shi da sinun mara ɗigo, ai wasabtu mutatalli'an, wato sai ni ɗan kama ɗan tadda kaina haka, ko da za a ce taho kai ga amsa. An gane ko? Kaga wannan ya nuna cewa wato sahabban manzon Allah suna kwaɗayin alkhairi, kuma suna gaugawa wurin aikata aikin alkhairi. Kaje Sayyidina Ali ana ce mai ka tafi, bai tsaya wata, bai ce bari in koma gida in yi ban kwana da iyali ba, bari in tai in shirya ba, ai ban ɗauko guzuri ba. Ana ce mai tafi, har ya kama hanya ya tafi, saboda gaugawa wurin aikata alkhairi. An gane ko?
Na'am, a nan babin ya kare kuma lokaci ya ake nuna mana lokaci. Abinda muka karanta ya zama na daidai, Allah madaukakin sarki ka ba mu lada, wanda mun ka kuskure saboda ƙarancin ilimi da ƙarancin bincike, Allah madaukakin sarki ka yafe muna, ya share a cikin zukatanmu. Insha Allah ta'ala sai wani sati sai mu dora inda muka aje. Za mu tashi babul mujahada ko wani sati idan Allah ya kai mu nan.
Can ƙarshen hadisi ne yana nuna ma martani ga ɓarayin daji da suke amsa dukiyar mutane su kasuwa da su.
Malam yake cewa ƙarshen hadisin yana martani ga ɓarayin daji, 'yan kidnapping, an gane ko, masu sace mutane, masu zuwa suna adana mutane suna cinikinsu kamar dabbobi, la haula wala quwwata illa billah. To waɗannan kaga yanzu manzo Sayyidina Ali da yake an ka ce ka take yaƙi mutanen, ba zuwa ɗaya kan mai uwa da wabi ba, sai ta manzo Allah in na tayi akan mi zan yaƙe su. To shi yanzu ɗan ta'adda in ya shigo gari yana halbin mutane, akan mi ya halbe su? Akan mi ya halbe su? Sannan abin da zai baka mamaki, wai a ce jagororin da ake sa ran su tashi tsaye wurin ganin cewa sun kauda wannan ɓannar, wai sai ka same su da hannu dumu-dumu, wai su ma ke ɗaukar abin. Masu shiga kafafen watsa labarai da kafofin sada zumunta suna ganin abubuwan da ke faruwa. Akwai wasu manya-manya a ƙasar nan waɗanda su ne ake zargin ɗauke da sha'ani na ta'addanci. Ga bidiyo ne yana yawo, ga shi zaune tare da su, ga su zaune a cikin gidansa, ga tulin kuɗi ana ba su, ga mashina sabbi waɗanda ake ba su suna abun nan. Wai kuma a samu wasu malamai wai da sunan malanta, wai gaba da shi yasa nace muku 'yan siyasa suna haukata malamai wani lokaci. Kai kana malami kana karantar da mutane kan addini gwargwaron abin da Allah ya sanar da kai, sai a ɗauko ka a ɓata maka tunani, a birkice ma lissahi, sai a ƙi barin ka gane ina an ka dosa. Wanda ake zargi da yana sa yana ɗauka nauyin 'yan ta'adda, wai kuma sai ya kira ka wai ka zama jagoran, wai a ce a daidaita tsakanin waɗancan 'yan ta'addan da al'ummar gari. Shi wake ɗaukar nauyin, shi ke ƙara musu ƙarfi, wai amma kuma sai ya kara ka a matsayin malami, sai ya sa muruwarka da ƙimarka ta zube ga mutane. Ɗan ƙaramin yaro ya zo yana gaya malami magana da bata dace ba, alhalin malamin shi ya ja ma kansa, kuma ana ɗaukar ɗan wata dauɗa ta duniya ana ba su. Allah ka shirya da mu, Allah ka gyara ɗabi'unmu, ka gyara halayenmu, Allah ka tabbatar da malamanmu akan tafarki madaidaici. Allah ka nuna musu kuskure ka ba su ikon kauce masa, Allah ka nuna musu daidai ka ba su ikon tabbatuwa a kansa. Jagororinmu Allah ka shirye muna da su, masu hannu a cikin wannan ta'addancin Allah ka yi muna maganin su, Allah ka shirye da su idan masu shirwa ne, in ba shirwa Allah ka yi muna maganin su. Allah ka sanya musu tsoron kansu da kansu, Allah ka sanya musu tsoron shimfiɗin baccinsu, Allah ka sanya musu tsoron matansu, Allah ka sanya musu tsoron numfashin da suke shaƙa ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.